Karon farko sojojin Nijar masu juyin mulki sun fara kama tsoffin ministocin shugaba Muhammad Bazoum da wasu kuma daga cikin wato wanda suka yi aiki da shugaba Mahamadou Issoufou. Yanzu haka dai har wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Muhammadu Isuhun yana ɗaya daga cikin mutanen da wato sojojin Nijar ɗin suka kama kuma suka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari, ma'ana gidan kaso ɗin a jamhuriyar Nijar. Wannan dai za a iya cewa wani bincike ne da sojojin ke ci gaba da yi game da mutanen da suka ci amanar ƙasa, da kuma ake ganin tamkar cewa fa akwai nuna ɓangaranci. Wasu kuma na kallon cewa sojojin na aikin su ne ka'in da na'in domin dai zakulo mutanen da suka ci amanar ƙasa. Baya ga wannan dai za a iya cewa zuwa yanzu an kama mutane sama da uku ministocin shugaba Muhammad Bazoum. Wannan na nuni da cewa dai tuni dama wasu daga cikin ministocin na Bazoum suka yi hijira suka bar ƙasar tun lokacin da aka kifar da gwamnatin sa. Wannan dai al'amari za a iya cewa wani sabon lamari ne a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata yadda aka ga sojojin Nijar sun fara kama ministocin da suka yi aiki da shugaba Muhammad Bazoum da kuma wasu ministocin ba daga cikin wanda Mahamadou Issoufou ya yi aiki da su. Kuma hakan na biyo bayan wato zargin cewa cin amanar ƙasa da kuma kwashe wato dukiya da kuma albarkatun ƙasar ta Nijar. Duk da dai wasu na ganin cewa wannan tamkar siyasa ce ko kuma za a iya cewa haɗin gwiwar wasu ƙasashe ne. Sai dai kuma sojojin ƙasar na Nijar na zargin waɗannan tsoffin ministoci da kwashe dukiyar ƙasar Nijar da kuma ƙoƙarin azurta kansu. Yanzu haka dai kuma sojojin Nijar sun ba da umarnin ta sakiyar jakadan ƙasar Faransa ya zuwa ƙasarsa ta asali. Bangaren dai soji za a iya cewa ƙarƙashin jagorancin Janar Tchiani Abdurrahmani ya tabbatar da cewa da kuma bawa 'yan sandan ƙasar ta Nijar umarni na gaggawa akan su gaggauta fitar da jakadan ƙasar ta Faransa. In dai ba manta ba, an shiga cece kuce tsakanin ƙasar Faransa ɗin da kuma Nijar, da musamman ma sojojin ƙasar na Nijar da suka kifar da gwamnatin Bazoum, inda wato ƙasar ta Faransa ta ayyana matsayarta da kuma cewa ba za su fita daga ƙasar ta Nijar ba, sakamakon cewa ba a ƙarƙashin sojoji aka yi waccan yarjejeniya ta kawo sojojin ba da kuma jakadan nasu. Wannan dai yana nufin cewa ƙasar Faransa ba za ta fita ba kuma ba za ta cire jakadanta da sojojinta daga Nijar ba. Hakan dai yana nuni ne da cewa wato dole sai in shugaba Bazoum ɗin ne da kansa ya ba su umarni. Shugaba Bazoum ɗin dai da ke ƙarƙashin kulawar sojoji a yanzu haka, wanda za a iya cewa da shi da iyalansa duka suna ƙarƙashin sojoji ne. Zai wahala a ce Bazoum ɗin zai iya ba da wani umarni kamar yadda ita ƙasar Faransa ta buƙata. Yanzu dai sojojin ne kaɗai ke da iko, har ma suka samu wato ɗaurin gindi da kuma goyon baya daga Majalisar Ɗinkin Duniya a wani taro da aka gudanar na ƙasashen G20 kwanan nan. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan ikirari da ƙasar Faransa ke yi na ƙin fitatta da kuma batun kama ministoci guda uku da suka yi aiki da shugaba Muhammad Bazoum.